Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa mutum uku sun mutu bayan wasu mummunan hare-hare da Rasha ta kai birane da dama a Ukraine. Sannan za ku ji cewa Iran ta gwada makamai masu linzami bayan watanni 6 da yaƙin da ya shafe kwanaki 12 tana yi tsakaninta da Isra'ila. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Akalla mutum uku, ciki har da yaro ɗan shekara 4, sun rasa rayukansu bayan wani mummunan hari da Rasha ta kai cikin birane da dama a jiya da daddare a Ukraine, kamar yadda shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya bayyana. Harin ya shafi wuraren samar da lantarki, lamarin da ya bar yankuna da dama cikin duhu da kuma sanyi mai tsanani. Rundunar saman Ukraine ta ce Rasha ta harba jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 635 da kuma makamai masu linzami guda 38, inda ta ci nasarar harbo guda 621 a cikinsu. Zelensky ya ce a wannan lokaci na Kirsimeti mutane suna son kasancewa cikin tsaro da kuma aminci. Amma hare-haren da Rasha ke kaiwa suna bayyana abin da tafi baiwa muhimmanci a fili, duk da ci gaba da tattaunawar zaman lafiya da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine da kuma Turai. Ya kara da cewa shugaban Rasha Vladimir Putin har yanzu bai amince cewa dole ne ya daina kashe mutane ba, kuma hakan na nuna matsin lambar da duniya ta yi wa Rasha har yanzu bai isa ba. A yankin Zhytomyr na tsakiyar Ukraine, hukumomi sun tabbatar da mutuwar wani yaro da bai wuce ɗan shekara 6 ba a asibiti, wanda likitoci suka kasa ceto rayuwarsa. Mutane biyar kuma sun jikkata. Haka kuma a yankin Kiev, wata mata mai shekara 76 ta mutu, yayin da mutane uku suka jikkata bayan harin ya dira kan gidan da suke ciki. A yankin Khmelnytskyi na yammacin ƙasar kuwa, wani mutum mai shekara 72 ne ya rasa ransa, wanda hakan ya sa ƙasar Poland ta tashi jiragen yakinta domin sa ido. A ɓangaren Rasha kuwa, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kai hari ne kan masana'antun soji na Ukraine da cibiyoyin makamashi da ke tallafa musu. Ta kuma yi ikirarin cewa dukkan wuraren da ta nufa ta lalata su gaba ɗaya. A gefe guda, rahotanni sun nuna cewa Ukraine ta mayar da martani kan wata masana'antar sinadarai ta man fetur a yankin Stavropol na kudancin Rasha. Sannan gwamnan yankin ya tabbatar da cewa wani jirgi mara matuki, wato drone, ya haddasa gobara, amma ba a samu asarar rayuka ba. Yayin da ake sa ran yanayin sanyi zai sauka har zuwa 7 degrees Celsius, kamfanin makamashi na Ukraine ya yi gargaɗin katsewar wutar lantarki ta gaggawa a duka yankunan. Mukaddashin ministan makamashin Ukraine, Artem Nekrasov, ya ce wannan shine hari na tara kan tsarin makamashin ƙasar a bana, inda ya bayyana cewa samar da wuta a yankuna kamar Rivne zai kasance abu mai matuƙar wahala a wa'annan kwanakin. Haka kuma wani ɗan majalisa ya ce wasu yankunan na zama babu wuta na tsawon kwanaki saboda hare-haren Rasha. A kwanakin nan birnin Odessa ya fi fuskantar hare-hare bayan Putin ya yi barazanar katse hanyar Ukraine zuwa tekun Bahar Maliya a matsayin martani ga hare-haren Ukraine kan jiragen Rasha na Shadow Fleet. Wasu masanan na ganin wannan hari na da alaka da kisan wani babban janar na Rasha da aka kashe shi ta hanyar saka masa bom a mota a Moscow, lamarin da Rasha ta zargi Ukraine da aikatawa, amma Ukraine ba ta yi tsokaci ba a kai. Yanzu kuma bari mu duba gwajin da Iran ta yi na makamai masu linzami bayan watanni 6 da yaƙin da ya shafe kwanaki 12 tana yi tsakaninta da Isra'ila. Inda a jiya Litinin ƙasar Iran ta sake gwada makamai masu linzami wanda ake ce musu ballistic missiles, watanni 6 bayan yaƙin kwanaki 12 da ta shafe tana yi tsakaninta da Isra'ila. Lamarin da ya sa shugabannin Isra'ila suka yi gargaɗi cewa Tehran na shirin kai sabon hari Isra'ila. Rahotanni sun nuna cewa an yi gwajin makaman ne a birnin Tehran, Khorramabad da kuma Mahabad, kamar yadda kafar labarai ta Iran Fars News ta rawaito. Tashar Nour News ma ta nuna bidiyon da ke nuna yadda ake gwajin makaman. A ɓangaren Isra'ila kuwa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa ya yi ƙasarsa na sane da waɗannan gwaje-gwajen da Iran ta yi, ya kuma ƙara da cewa muna sa ido sosai kuma muna ɗaukan dukkan matakan kariya da suka dace. Duk wani hari daga Iran zai fuskanci martani mai tsanani sosai. A yaƙin da aka yi wanda aka fara daga ranar 13 ga watan Yuni zuwa 24 ga watan Yuni, Iran ta harba makamai fiye da guda 500 kan Isra'ila, inda mutum 28 suka mutu. Rikicin ya fara ne bayan Isra'ila ta kai hari kan wuraren nukiliya da na soja na Iran, sannan ya tsaya bayan Amurka ta kai hari kan manyan cibiyoyin nukiliya na Iran tare da matsa lamba a cimma tsagaita wuta. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya bayyana cewa.
Ƙarfafa makaman kare kai na Iran ba abin da za a tsaya ana tattaunawa a kan shi ba ne, domin kowace ƙasa tana ƙera makamai masu linzami ko kuma tana siya daga wasu ƙasashen. Jami'an Isra'ila sun sanar da Amurka cewa gwaje-gwajen na iya zama wani sabon shiri ne da Iran take son ta kai hari kan Tel Aviv, duk da yake sun ce yiwuwar hakan bai wuce kaso 50% ba. Sannan masana tsaro sun ce duk da cewa Iran ta daɗe tana gwaje-gwajen makamai, yanayin siyasa da tsaro a yanzu zai sa lamarin ya zama mai matuƙar hatsari. Suka ƙara da cewa yaƙin watan Yuni ya nuna cewa makamai masu linzami su ne ɓangaren tsaron Iran da ya fi tasiri, shi yasa take ƙara zuba jari a kansu. Ana sa ran Netanyahu zai gana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump nan gaba domin tattauna barazanar Iran da kuma makomar tsagaita wutar Isra'ila da Hamas. A lokaci guda, 'yan majalisar Amurka sun bayyana damuwa kan cewa har yanzu Hamas bata kwance ɗamara ba, bal ma ƙara ƙarfafa kanta take yi duk da tsagaita wutar da aka cimma a Gaza. A ƙarshe, fatanmu shine Allah ya ba wa Iran nasara, sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku game da wannan rikici tsakanin Iran da kuma Isra'ila. Kada kuma ku manta da subscribing da kuma liking.